بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sada na masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 8 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo daidai da 21 ga watan uku miladiya ta 2021. A ci gaba da karatunmu na littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi, za mu tashi akan Ghazwatu Najd, yaƙin da ake ce mishi yaƙin Najd. A baya mun tattauna akan Ghazwatu Banin Nadir, yaƙin da aka yi na Banin Nadir, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kai musu wani hari, wanda harin kuma suka jawo annabi ya kai musu wannan saboda alƙawarin da suka karya tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan karya alƙawarin kuma suka ma nemi kashe annabi. Wannan yasa manzo Allah ya ce to babu wani alƙawarin zaman lafiya tsakaninmu da ku, babu wani yarjejeniyan wani alƙawarin taimakekeniya tsakaninmu da ku, hasali ma yanzu kawai yaƙi za mu fara mu da ku. Manzo Allah ya kai musu hari, ya je kewaye garin. A kewaye garin da ya yi ya ƙone da binan da suke gonan nakinsu da lambunansu da ke bayan gari gaba ɗaya. Bayan nan suka yi kusan kwana 6 a kulle. Wata riwaya kuma ta ce sun yi kusan kwana 15 a kulle. Daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ya tabbata sun galabaita da kansu kai saranda. Annabi su ya ba su dama su ɗebi duk abin da raƙumi zai iya ɗiba tsakanin kayan amfani nasu da kayan gini da kayan abincinsu, duk abin da sassan da raƙumi zai iya ɗiba su ɗiba, amma banda makamai, banda kayan faɗa. Haka aka yi suka tattara kayan su. Shi sa Allah ya ba mu labarin cewa yukribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin fa'tabiru ya ulil absar. Allah ya ce ku gani ya ku masu hankali, masu lura, masu hangen nesa, ga yadda Allah yake tsara abinsa. Allah ya tsaro yadda da kansu da kansu suke rushe gidajensu, suna rushe wani ɓangare, mu'mine suna rushe wani ɓangare. Wannan yake nuna muku cewa Allah madauki sarki yana tsara abu yadda ya ga dama. Wanda da yake ba da tsoro, Allah madauki sarki sai ya maida shi ya zama ba ku za ku yaƙe shi ba, da kanshi Allah zai haɗa shi da kanshi yaƙi kansa da kansa. Mazalla bayan yayi kwana ɗaya da su suna wannan tattara kayan, annabi kuma sai ya koma Banu Quraiza, ya ce to ku kuma ya? Annabi yana zuwa suka yi saranda, suka ce ya manzo Allah, mu tsakaninmu da kai ba yaƙi, mun yi alƙawari za mu kiyaye duk dokokinka. Manzo Allah ya ce shikenan, kuma alƙawari cewa babu munafurci, babu wani nuku-nuku, babu ha'inci, babu yaudara tsakanin mu. Suka ce manzo Allah mun yi. Annabi ya ba su alƙawari da manzo Allah, manzo Allah ya bar su ya ƙara dawowa anguwar su Ban Nadir. Manzo Allah ya sa suka tattara kayan su suka bar wajen. Wasu suka tafi ƙasar Sham, wasu suka koma can Khaibara, wasu kuma suka koma can ƙasar Yaman. Da aka suka tarwatsu ne zama ba su da wani ƙarfi da za su taru a waje ne, ballantana tsorata annabi ko su tada musulmai hankali. To bayan wannan yaƙin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani yaƙi kuma da kiran shi Gazwat Najd, tace yaƙin Najd. Dukkan wani gari da yake sama da garin Madina, in dai ka bar garin Madina, garin Madina yake na rami yana kwari, duwatsu sun kewaye garin ta baya. To da ka bar garin Madina za ka fara yin sama ne, sauran garuruwan da ke bayan garin Madina suna kan tudu ne. To shi yasa ake cewa wannan garuruwan da ke kan tudu ake ce musu Najd, saboda suna kan tudu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi wasu mutane wadda ba a cikin garin Madina suke ba, suna kan wannan tudu a bayan garin Madina da kewaye. Malik cewa bi hadha an-nasr alladhi ahrazahu al-muslimun, da wannan nasarar da musulmai suka cin mata, A fi gazwati Bani Nadir, a yaƙin Bani Nadir, kaga an yi sa'a, Allah madaukin sarki ya tsorata su, sun wulaƙanta, sun tozarta da kansu da kansu suka yi saranda, suka rushe gidajensu, suka rushe ɗakunan, suka rushe kayayyakinsu. To wannan nasarar da musulmai suka yi duna qitalin, ba tare da an gwabza yaƙi ba. Dan kaga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam kewaye garin yayi, ya kewaye ganuwar su, kuma suna cikin ganuwar. Manzo Allah ya ce to ai yau da gobe kuna cin tuwon ku, akwai da zai kare, ku ci gaba da zama, mu ko muna nan muna zaune mu a bayan gari. Idan muna da bukatan abinci kawai tura za mu yi a koma cikin garin Madina. Dan a cikin garin Madina suke fa, su ba sa waje, ba kamar Khaibar ba ne, suna cikin gari ne. Annabi ya ce mu ba matsala, kawai za mu aika cikin gidajen mu ya ɗebo mana abinci mu zo mu sake girkawa kawai. Ko kuma yau da gobe duk zaman ku idan kuna cin abinci ba akwai dole sai ya kare, tunda ba wani kuke kawowa ba, balantana ku ci za ku ci ga ɗaura rayuwarku a kan shi. To shi yasa ma da yake cewa duna qital, ba tare da an fito an gwabza yaki ba, wa tadhiyatun, kuma sannan ba tare da an sa rayuka cikin hatsari ba ko an saka dukiyoyi a cikin hatsari. Me yasa ya faɗa haka? Saboda duk lokacin da za a yi yaƙi, za ka tarar da in dai har an fito za a yi yaƙi, to kai wanda kake yin yaƙin, duk ƙarfin wadda, duk rashin ƙarfin wanda kake yaƙa, ko duk ƙarfinka kai da kake yaƙar wanda kai wanda yake ƙasa da kai a ƙarfi, kai ma rayuwarka na cikin hatsari. Idan za a yaƙi mutum 1,000, mutum 10 su yaƙe su, a zo a yi yaƙin, a cikin wannan mutum 1,000 akwai wanda rayuwarsa tana cikin hatsari a hannun wannan mutum 10. Haka ne? To shi yasa ma da yake cewa ba tare da an sa rayuka a cikin hatsari wajen an gwabza yaƙi ba, ko da musulmai suna da yawa, su Ban Nadir ba su kai su yawa ba, musulmai suna da ƙarfi ba su kai su ƙarfi ba, to idan dai za a yi yaƙin dole sai an samu wani ya mutu. Mala ya ce sannan ko kuma tadhiya ina iya da bazilin nafs da bazilin mal, ba a sa rayuka cikin hatsari ba, sannan kuma ba a saka dukiyoyi a cikin hatsari ba. Dole idan za a yi yaƙi za a shiga da raƙuma wajen, raƙumi dukiya ne, za a shiga da dawakai wajen yaƙin, dawaki dokuna dukiya ne, takubban da za a shiga yaƙi da su su ma dukiya ne, silken da za a shiga yaƙi da shi dukiya ne, kwalkwala da ke kai dukiya ce, ɗamara da ake yi ta belt dukiya ce. To shi sama da cewa ba tare da an salwantar da rayuka ko an salwantar da dukiya ba, tawabbada sultanihim fil Madina, wannan yaƙin da musulmai suka yi da Banu Nadir kawai sai ya karfafi mulkinsu da buwayarsu da tsoronsu da kwarjininsu a garin Madina. In ba kuma ta ba a baya, tun da aka yi yaƙin Uhudu sai zama kowa ma ya rina musulmai ai. Abu kaɗan sai balaraban ƙauye ya samu musulmi ya ce kai hankali da ni, in ba haka ba za mu tattaro mutanen garinmu mu zo mu kurmus da ku da Muhammadu. Haka ake ta tsoron kullum rayuwar musulmai na cikin hatsari, saboda kawai wai an ga an ci nasara akan musulmai a Uhudu, ko wani wawa ko wani kazami ma kawai sai yake ganin shi ma yana ganin damar musulmai. To sai ya zama musulmai an raina su, rayuwar kowa tana cikin ɗarɗar, saboda kowane ba ƙauye ma sai ce zai kawo hari. Can annabi ji wancan ƙauyawan ma sun haɗu za su kawo hari Madina, can ya ji wancan ƙauyawan ma sun haɗu za su kawo hari Madina, wasu wada ma wasu ma wasu na shirya za su kawo mana hari. Kawai sai zama abun ya zo musulmi wani kala kawai. An gane ai, idan aka riga aka rena ka, kowa ma sai na ganin zai faɗa da kai. To wannan yasa gaba ɗaya musulmai rayuwarsu ta zama tana cikin hatsari kawai, saboda dan bayan gari kaɗan ka fita, so wani ba ƙauye ina kiwon tumaki sai zare ma ido, ce ba ni da kai zan yi ba fa, in na tashi mutanen garin mu zan haɗo gari gaba ɗaya Madina za mu tayar ma, Larabawa ƴan kaɗan ma ƴan Makka ma so sun ci ku da yaƙi kawai shikenan sai zama an raina musulmai. To amma da manzo Allah suka yi wannan yaƙin Banu Nadir, aka kewaye mutanen Yahudawa ne wanda ana ga suna da ƙarfi, ana tsoron su a babin yaƙi, asali makamai masu haya suke bayarwa, bayan nasu na yaƙin su kuma ga ma haddana haya akwai ma ga sojoji ga kaza, ga manzo Allah ya ci nasara akan su. Wannan sai dawo da mulkin musulmai kamar lokacin da aka gama Badar. Kaga da aka gama Badar ai suna cikin mulki, kowa yana tsoron su. Da aka yi Uhudu kuma sai kowa ya rena su. To yanzu da aka yi Banu Nadir kuma ƙauyen sultanuhum, mulkin su sai ya dawo. Wata ka dama yaƙi dan adashe ne, yaƙi ba dan adashe ne, wata ran ka ɗauka, wata ran ɗauka a kanka. Da yaƙi haka ya gada, ko faɗa ne haka ya gada.
In yau da gobe kuna faɗa da mutum, wata ran ya ci nasara a kanka, wata ran ka ci nasara a kansa, haka dama rayuwar ta gada. Wata kada lil munafiqun anil jahri bi kaidihim, malice wannan yasa munafikai sai suka kaskanta wajen bayyana makece makecen su a fili. Da kaga munafikai kawai ko na faɗa suke. Yanzu kai Abdullahi ibn Ubay a kayan da muka yi satin da ya wuce, shi zai samu mutanen Banu Nadir yake ce musu ba Muhammad kuke jin tsoro ba, shine yake muku barazana ba, kar ku damu da Allah, mutumin da bai da ƙarfi, ƙauyawan Larabawan Makan na masu su ci nasara a kansa, za mu kawo muku agajin mutum 2,000 sojoji, mu zo mu shiga ganuwarku mu mutu saboda ku. Wannan ba reni ba ne? Munafukai ma kawai sai suke ta bayyana munafurcin su a fili kawai saboda wai ana ga musulmai sun kaskanta. To daga yaƙin Banu Nadir kuma kawai su ma munafukai wata kazala sai suka kaskanta an jari bi kaidihim wajen bayyana dukan wani makirci da da suke yi na abu kaɗan ce za su yi kaza, abu kaɗan ce mu muke yin kaza, mu za mu yi kaza, kowa sai ja baki tsit. Wa amkana da Rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai zama wata dama ta samu ga maiki sallallahu alaihi wasallam an ya tafarraq liqamil a'rab. Manzala sai samu wata dama ya nuna ƙarfinsa, ya nuna bajintarsa, ya nuna kwarjininsa, ya nuna buwayarsa liqamil arab, domin kaskantar da larabawan ƙauye alladhina azawul muslimin ba'da hudin, wanda suka dinga tozarta, suka dinga wulaƙanta, suka dinga cutar da musulmai bayan Uhudu. Bayan Uhudu ai kusan kowane balaraban ƙauye ma yanzu muka wani labari sai ya ce musulmai kar ka mi iskanci, ni na tashi ba da kai zan yi ba, shigowa zan yi garin gaba ɗaya mu da Madina. Sai zama ƴan ƙauye ba ƙauye ba, ba faɗan birni ba, wai kawai sai ya zo ya samu musulmi sai ya kura raka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan manzo Allah sai ya samu wata dama. Yanzu wayannan mutanen gefe gefe gefen da suke ta mana barazana, tunda yanzu Allah ya da mana da ƙarfin mu wanda ake jin tsoron su da mu kuma yanzu gashi mun ci nasara kansu har mun cire su a gidajensu da garin su. Manzo Allah sai ya samu dama wajen ya kaskantar da dukkan wani larabawan da suka dinga cutar da musulmai a baya. Wata wasabo ala bu'uthid du'at, kuma wayannan mutanen sun yi ƙoƙari wajen su ga sun kafa wasu rundunoni wajen tattara mayaka ya qatuluna rijaluha fi nazalatin wa kufran, wadda suna so su ga sun yaƙi mazajen musulmai wajen kaskantar da musulmai da kuma tabbatar da kafircin da suke yi. Da aikin da suke ta yi kenan wannan yan ƙauyawan suka dinga tallan kafirci a fili kawai, sai a shigo garin Madina ma ana tallan kafirci, musulmi bai sai magana ba. Wa balagat bihimul jar'atu, wa har ya kai matakin da musulmai wa balagat bihimul jar'atu ila an aradu alqiyam bi jarri ghazwatin ala al-madina. Su wayannan larabawan ƙauyen har sun kai wajen ƙarfi, balagat bihimul jar'a, ƙarfin su ya kai matakin da ma ila an aradu, har sun kai matakin da sun kusa, sun shirya, sun kinsa alqiyamu bi jarri ghazwatin ila al-madina. Ƙauya fa wai su ma sun yi ƙarfin da sun haɗa runduna da za su shigo garin Madina su yaƙi ta da Madina. Ba ƙauyen da bai da makami, bai da ƙwarewar yaƙi, bai da sojoji, bai da tuwo ma da ƙyar yake ci, amma yanzu wai har su ma wai sun haɗa rundunar yaƙi suna barazanar cewa za su shigo garin Madina ta da Madina. Annabi ya ji cewa ‘yan kudu su ma sun haɗa runduna, ‘yan arewa ma sun haɗa runduna, ‘yan gabas ma sun haɗa runduna, ‘yan waje kaza su ma sun shiryo, wai har sai ka ji ‘yan gabas suna ce, a ku ku zauna, mu kaɗai za mu je mu gama muku da Madinan ma ba sai kun wahala ba, mu kaɗai ma mun ishe shi. Wai su masu kaskanci da ba su da ƙarfi ma ya ce wai da suna ganin sun fi su ƙarfi, a ku ɗin ai manya ne ai, ku zauna kawai, mu za mu je mu gama aikin kawai. Haka aka dinga irin wannan zolayar da irin wannan renin wayan mu musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam to ta kansu ya fara. Fa qabla an yaquma an-nabi bi ta'dib ulaika al-ghadirin, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsayin da daka ya tashi tsaye wajen ladabtar da wayannan munafikan maha'intar kauyawa kenan na gefe gefen gari ba, nuqilat ilai istikhbarat al-madina, sai labari ya risko shi zuwa garin Madina cewa bi tahashshir jumu'il badwi, cewa ai ya manzon Allah kafin ma kai ka shirya ka ce za ka kai musu hari, ai mutanen ƙauya wannan ai sun haɗa runduna runduna, ha me za su yi, wai za su kawo mana hari.
Annabi ce ƙauyawa aka ce ai manzo Allah kana cewa zaka je ka cin musu, ai su yan sun ma haɗa rindina, ba san me ya faru a cikin gari ba, suna so su kawo maka hari. Min Bani Muharib, akwai kabilar Banu Muharib, su ma sun haɗa mayaka. Wa Bani Ta'laba, akwai kabilar Banu Sa'laba. Min Ghatfan, shi kabilar Ghatfan, duka su wannan kabila ne kanana ƙarshen kabilar Banu Ghatfan, wai su ma sun haɗa kai ba za su kawo musulmai hari. Fasara annabi illa khuruj, mazala ce to abin da za a yi idan har muka bari suka shigo mana gari suka kawo mana yaƙi, ai akwai mare ne a cikin harkar. Haka ne, duk wanda ya shigo gidanka ya faɗa da kai, in da ya samu damar shigowa gidanka kuma sai ka ci nasara akan shi, ai ya nuna maka wani reni tun da ya shigo gidanka yi. Mazala ce to ba bari za mu yi sai sun zo ba sannan mu maganin su, kamata ya mu je mu tare su a can garin su, ya zama mu muka kai musu yaƙin garin su ko muka ci nasara a kansu. Muna ganewa? Fasara annabi sallallahu alaihi khuruj, annabi sallallahu alaihi wasallam sai gaggawa ya kintsa mayaka kan kace mai an tara dinar yaki. Annabi ce mu fita yaki. Ya jusu fayafi Najd, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya mayaka ya ce aje a dinga sobe ya juf. Idan aka ce ya juf, ya jus shine al-yadu. Manzo Allah ya dinga kekkewayawa a abin da aka ce fayafi shine daji, sahara, sahara kenan. Manzo Allah ya sa aka dinga kekkewayawa a saharar ɓangaren Najd. Kawai kuna zaune a garinku sai ga sojojin musulmai sun shigo a dokunansu, sai shigo rundunar sojoji sun shigo muku, ba taɓa kuna za a yi ba, kawai a zuwa tsaya a garin a yi muzurai a falle ta kubba. Shi akwai mai magana ne? Wanda zai magana? Ce mu ne musulmai, mu da muka zo nan kaɗan ne a cikin mu, saura tawaga irin mu ninkin ba ninkin mu suna baya suna zuwa, ba taɓa ku za mu, mun zo ne mu wuce. Amma an akwai wani mutum da yake da na ba a ransa, to yanzu wannan saƙo ne shiga hankalinsa, za mu wuce. Sai su sa giya. Suna wucewa kawai kafin minti 20 30 ku ji wasu ma sun duro. Kuna tsaye sai kuna jin ƙasa tana motsi, wasu mayaƙan sun ƙara zuwa. Shi akwai wanda suka wuce ta nan sai a ce eh eh ina suka yi? Ce sun yi nan. Su waye? Ce musulmai ne. Ce oke yan uwan mu ne dama. Muna fatan dai garin ba matsala ko? Ba mu da matsala da ku. Shi a mu kan ba mu da matsala, ba mu da matsala da ku, ba damuwa. Mu ai ba yaƙi. Kawai sai su wuce. Haka manzo Allah ya sa aka dinga kewayawa a saharar Najd. Ai ana tauna tsakuwa dan aya ne ta ji tsoro ai. Kawai ka zo ka wuce ma ai akwai abin da akwai saƙon da kai sarai. Wa yalqa badur al-khawf. Manufar kawai su shigo su cika zukatansu da tsoro ne kawai. Suna so su yaye wa'annan ƙauyawan cewa bazur, idan aka ce bazur shine kashi. Sun shigo ne su yaye cewa ba sa tsoron wa'annan ƙauyawan. Suna sun zo shi su yaye tsoro. Idan da kuna ganin muna tsoron ku za a ce wani ma ya shirya, wai su wani ma za su zo, wai su wani ma sun shirya, to mun zo mu yaye cewa ba ma tsoron kowa. Duk wanda yake ganin ya shirya bismillah, ga mu a cikin garin ku ai yaki manan za a iya. Fi afidat ulaika albadwi alqusat, malai suna yaye tsoron ne a cikin zukatan wannan ƙauyawan wadda zuciyarsu ta bushe. Da aka ce alqaswa shine zuciya ta bushe. Allah ya thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Ka gani thumma alqusat. Da aka ce albadwi shine mutanen da suke zaune a karkara. An gani? Shi yasa Annabi Yusuf yake cewa dan wayan uwansa yayyansa cewa ku tafi ku zo min da iyayenku daga albadwi. An gani? Ku je ku taho min da iyayenku daga Badawai. Badawai shine ƙauye din da ba mutane sosai, abin da muke cewa karkara. A ƙauye ne ko? Oke, karkara shine ƙauye ko? Maraya shine birni. To abin da muke cewa karkara. Hatta la yu'adu manakirhum allati yatakaba ikwanuhum al muslimin. Mazala ya shirya wannan plan din ne saboda tsorata wasu, dan wasu ji labari kada su ma su ce za su iya wani abu na tsoratarsuwa irin yadda waɗannan suka dinga tsoratar da musulmai. Kaga yanzu idan yadda ƴan can sun ji labari, ba na baku labarin ƴan gabas ce ƴan yamma kasu damu za mu muku aikin, ƴan yamma ce ƴan arewa kasu damu, ƴan waye ce ƴan waye kasu damu. To mazala sai ya ce a ji wani ɓangare a rikita su, a ji an na musu ƙarfin sojin. Wannan zai sa ba sai an zagaya duka ba. Yadda da labari ya zagaye cewa ba sai kun je ba mu ma za mu, su wani ma sun ce ba sai mun je su ma za su iya.
To su isan musu labarin cewa fa mu ma ba za mu iya balantana ku din. Da ƙanana ne suke cewa manya su zauna, ba sai sun je ba za su yi ba. Annabi da tashi turawa sai turawa manyan. Kaga yanzu manyan da ake ganin ba sai sun je ba, ƙanana su kuma su ga ya ƙanana cewa mu ma ba za mu iya balantana ku ƙanana. Mun gani muka gani. An gane. وأدهى الأعراب الذين مردوا على النهب واستقوي لا يسمعون بمقدم المسلمين إلا حذروا وتمنوا من رؤوس الجبال. ما ليش abin da manzo Allah ya shine da hantsi. Idan aka ce adha shine ka zo mutum da hantsi, sai Allah ya ce wadduha wal layli idza, manzo Allah ya rantsi da adduha. Adduha shine al-ishraq, lokacin da rana ta fito ta yi haske. To adha al-a'rab alladhina maradu ala an-nuhub, manzo Allah ya shigan wa larabawan nan da hantsi wanda suka doge kan adawa, nuh shine al-adawa, wa sawi da kuma nuna taurin kai. Manzo Allah ya shigan musu. Idan ka zo wa mutum yaki da daddare, ai kana nuna masa cewa ko wani tsoronsa da kai ma kake ji, ai baka tashi ma ba sai da kabari yana bacci, sai ka shigo bar kafin ya kintsa, ya ɗauki makami, ya gyara, ya kintsa, ai ka ci kai iya abin da ka gudu ba. Shine yaki da daddare ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yaki da asuba yake shiga, lokacin da bacci ya nauyi, kafin ku ankara ya kama da kamawa, kafin ku ankara ya gama da gamawa. Shi sa Allah ya ce fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzirin. To amma su wayannan da annabi yana musu cewa an gama rena su iya reni, babu wani maganar tsoro, ba ma da daddare ba, ba ma da asuba ba, ba da safe ba. Kar wani ya ce ai bai tashi a baccin safe ba, yayi baccin safe. Sai da manzo Allah ya bari gari ya waye tangaran, ƙarfe 9, ƙarfe 10, waye yake bacci a lokacin? Ai gora baccin waye ta tashe ka. Manzo Allah ya bari kowa ya tashi, hada hada an fara ta gadan gadan, sabai suka shigo garin. Kaga wannan yake nuna cewa asalin reni aka muku kenan, in ya ku za a yi mato ba tsoron ku ake ji ba. A wannan lokacin manzo Allah ya sa sabai suka shigo. Da haka su wayannan mutane ana shigowa illa hazaru, kowa sai fara taka tsantsan na ya zai sama kan shi kariya. Wa tamannaw fi ru'usil jibal, daga nan kuma sai suka fara ƙoƙarin hawa kan duwatsu da shiga cikin kogunan duwatsu domin su sama kansu kariya daga harin musulmai. Wai haka ma fa ba an zo ya kasu ba ne, a hakan ma fa wai an zo ne kawai a ɗan yi musu flashing a wuce, a nuna musu sojojin ne kawai a wuce. An gane ai, an zo ne kawai a ɗan razana su a wuce, amma hakan suka tsorata duk suka shiga cikin koguna suka hau kan duwatsu. Wa haka za alhawar muslimuna hadhihi alqaba'il almughira, ma ya ce hakan nan musulmai suka tsoratar da wayannan kabilun maha'inta, wai suka dinga ha'intan musulmai ta kasa kasa. Wa khalaqu bi mushairihim ar-ru'b, sannan kuma aka cakuda musu gangan jikinsu da namansu, aka cika musu zuciya da tsoro. Zuciyarsu ta cika da tsoro, gangan jikinsu gaba ɗaya riga ya razana, sai bari suke yi. Sun baraja ila Madinati amini, daga nan musulmai suka ce tunda sun riga sun tsorata daga mun ce a sannan ku ba, sannan ku musulmai, Allah ya riƙa, Allah ya taya, babu ruwan mu, dama mu ba mu yaƙe ku ba, babu ruwan mu, dama zaman lafiya muke da ku. Da musulmai suka gaba ɗaya sun riga sun tsorata, zuciyarsu ta riga ta cika da tsoro. Daga nan kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai kowa ya koma gida, kawai kowa ya dawo gida cikin aminci, babu yaƙi, babu faɗa, babu komai. Kaga su yanzu wayancan babu wani magana a ce kuma bari su kawo hari, ta ina su kawo harin bayan sun riga sun tsorata. Daga nan manzo Allah sai kashe wutar su. Wa qad zakara ahlul magazi, malai ce wasu daga can malaman yaƙe-yaƙe sun ambaci wasiyar da malaman sira sun ambaci cewa bi hada sadat, a wannan lokacin ne, a wannan yanayin ne, a wannan hanyar ne ma aka yi ghazwatin muayyana ghazahal muslimi, aka ambaci wata yaƙi na musamman wadda aka ce musulmai sun yi yaƙin fi ardi najdin, a ƙasar can ƙasashen da ke sama da Madina, fi shahr Rabi'i Thani, malaci a watan Rabi'u Thani aw Jimadal Ula, ko kuma dai Jimadal Ula, shekara ta 4 bayan hijira. Wa yusammuna hadhihi al-ghazwati bi ghazwati zati riqa, wai suka ce a wannan lokacin ne ma aka yi yaƙin da ake shi yaƙin tsimmokara. Yaƙi ne aka yi shi a tsananin rana, sabai saboda tafiya da nisan wajen da tafiya da fama, takalmansu da yake kafarsu da hufansu gaba ɗaya sai da suka dagargaje. Mutum saboda zunzurutun wahala zai cire rigarsa ya yaga, ya naɗe kafarsa da rigarsa, ya dinga tafiya da rigarsa. Shi ake cewa yaƙin tsummokara, saboda zunzurutun wahala rigarka za ka yaga ka maida ta takalmi kawai, ka naɗe kafarka da shi dan saboda takalminka ya riga ya yi dameji.
Za zati riqa. Wa ma wuqul ghazwat khilal hadhihi al-mudda fa huwa amrun taqdiru zuruf al-madina. Malai ce idan aka ce yaƙin ya faru a wannan lokacin, malai to wani abu ne wadda yanayin garin Madina din zai iya hukunta ya zama yaƙin ya faru. Yanayin da Madina ta samu kanta din a cikin firgici da razani da gashi an mata taron dangi, zai yi wa a ce yaƙin ya faru, amma yaƙin bai faru fa. Malai ce amma in ya faru ma zai yi, amma bai faru ba. Za mu ji yanzu malam zai rushe wannan maganar. Fa inna muslimu ghazwat Badr allati kana qad tawa'ada biha Abu Sufyan, saboda lokacin yaƙin Badar Abu Sufyan ya wa musulmi alƙawari cewa hina sarafa min Uhud, lokacin da ya bar Uhud, kana karkaruba, lokacin da zai bar Uhud. In ba ku manta ba da muke magana kan yaƙin Uhud, mun faɗi cewa Abu Sufyan da suka ci nasara, aka zo aka sha giya, aka yi tatil, aka yi kirayi, aka yi kuri, aka cika baki, sai ce a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan yanzu kun ci nasara, in da kun ci nasara akan mu a Badar, to yanzu a Uhud mun rama 1-1, sannan mun sa lokaci shekara ɗaya mai zuwa za mu ƙara, in kun isa mu sake haɗuwa da ku a Badar inda kuka ci nasara a kanmu, mu kuma muku alƙawari irin yadda muka lallasa ku muka ci nasara a kanku a nan Uhudu, za mu rama abin da kuka mana a Badar a can kuma filin Badar ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce min yadda Allah ya kai mu ranar a sake haɗuwa a Badar ɗin. To lokacin ya kusa. Kaga kenan idan aka ce ma an yi wani yaƙi tsakanin nan, to zai iya yiwuwa saboda musulmai suna so ya zama duk wani wanda zai marawa kafiran garin Makka sa Abu Sufyan baya, to shi aje a yaƙe shi dan a rage masa ƙarfi kare shiga cikin yaƙin. Malaci zai iya yiwuwa. Wa ikhla il Madina, wa ikhla il Madinati, kuma sannan malaci Abu Sufyan yayi alƙawari ya ce idan suka dawo Badar a lokaci na biyu, to bayan sun ci nasara akan musulmai a filin Badar, za su shiga cikin garin Madina, sai ya zama garin Madina babu kowa. Ikhla, za su yi kore a garin Madina, za su kori kowa, za su tada garin, a rushe gari zama kufai babu kowa, balantana sake cewa wani akwai wani Allah ko akwai wani annabin Allah. Matar kilbadu ila arab ala tamarrurihim wa qadrasatihim. Mala ce kuma suka ce za su bar mutanen ƙauyawa da larabawan ƙauye akan munafurcin da suke kintsawa da kuma girman kan da suke yi. Wal khuruj li mithli hadha al-liqa ar-rahib, mala ce fita ga irin wannan haɗuwa mai tsoratarsuwa na Badar, lam yakun min masali siyasatul hurub al-qat'an. Mala ce kwata kwata ba zai yiwu ya zama daga cikin siyasar yaƙi a ce musulmai a yadda aka suka tsorata, a yadda ƙarfin su ya ƙare, a yadda gaba ɗaya suka galabaita, kowa ya rena su, kewayen su gaba ɗaya suna ganin su a kaskance, su ma sun ishe su, a ce kuma su bari Abu Sufyan da rundunarsa ta mutanen garin Makka su ƙara dawowa su yaƙe su. Malai ce wani abu ne da siyasar yaƙi ba za ta bar annabi ya irin wannan aikin ba. Dole dole manzo Allah ya fara tare yaƙin kusa da gida tukunna kafin nesa da gida ya zo. Kaga dole yanzu manzo Allah wanda suke jikinsa munafukansa, wa min hawlakum min al-arabi wa min maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Manzo Allah sai ga cewa to yanzu waɗannan ƙanana ƙananan ƙwarin da suke gefen mu, idan su Abu Sufyan suka zo za su shiga ne su ƙara ƙarfi, yaƙan mu da za a yi sai zama abin ya hatsananta gare mu. Manzo Allah sai to abin da ya kamata mu shine bari mu kashe waɗannan ƙananan ƙananan ƙwarin tukuna, idan manyan ma suka zo to waɗannan ba za su shiga cikin su ballantana su ƙara ƙarfi akan ƙarfin da suke da shi. Kaga kenan idan aka ce manzo Allah ya wani yaƙi a wannan tsakanin ma a Najd zai iya yiwuwa sai da manzo Allah ya rage musu ƙarfi. Ma ya ce bal kana la budda min kadar shaukatihim wa kaffi sharrihim. Dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani mataki na karya kashin gadan bayan su, shine khadar, shine zama ka karya kashin bayan mutum, ya rage wa'annan mutanen Larabawa da suke yi, manzo Allah ya rage musu ƙarfi tukunna. Ta yadda ko da Abu Sufyan ya zo ya ce to ya ku zo ma mu da ku mu yaƙi Muhammad, za ce a'a babu ruwan mu, mutumin nan ƙarfi yake da shi da sojoji masu yawa, idan yanzu muka shiga cikin ku muka je muka yaƙe sa sai Allah bai ba ku sa'a ba, ina za ku koma ku? Abu Sufyan za su koma Makka, mu kuma muna ina? Madina. Za ku san lokacin da zai mana aika aika ne? Babu ruwan mu. Shi yasa manzo Allah ta ga cewa bari ya karye kashin bayan na kusa da su, ta yadda in wani nesa ya zo ba za su mara mashi baya balantana su shiga cikin su. Qabla al-khuruj li mithali al-hurub al-kabira, manzo Allah dole ya karya munafikai da.
Da Larabawan ƙauye da ke kusa da shi kamun a ce an tinkari wannan yaƙi babba na Badar a mataki na biyu. Allati kanu yatawaqqa'una wuqu'iha fi rihab Badr, wadda ana jiran afkuwarta, ana jiran faruwarta a farfajiyar filin Badar, nan za a sake. To kafin wannan babban yaƙin ya faru, to bari a kashe ƙananan ƙwari. Malai ce amma anna tilka al-ghazwati allati qadaha ar-rasul fi Rabi'il akhir. Malai ce amma wannan yaƙin da ake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance ta a watan Rabi'ul akhir aw Jumadal ula sanati 40, ko kuma a ce Jumadal ula shekara ta, shine wannan yaƙin da Malik ya faɗa, yaƙin tsummo kara din. Ghazwati zati riqa fala yasihu. Wannan yaƙin tsummo kara Malik bai inganta a ce an yi shi a wannan lokacin ba, ba a wannan lokacin aka yi shi ba. Ko da ma a ce ya kamata a yi shi, in an yi shi din, to ba a yi shi ba. Amma an gane ya kamata a ce an yi dan a rage wa mutanen ƙarfi ba, to amma ba a yi ba. Ba wani mutumin ƙauye da aka yaka, babu, ba a yi ba. Me yasa? Fa inna ghazwat zati riqa, malik saboda shi ita wannan yaƙin da muke faɗa, yaƙin tsimmo kara, shahida ha Abu Huraira, sabon manzo Allah mahaddacin hadisi Abu Huraira ya halarci yaƙin, wa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya ji yaƙin tabbas. Wa kana islamu Abu Huraira qabla ghazwat Khaybar bi ayyam. Ya kuma musulunta Abu Huraira kamin yaƙin Khaybar ne da wasu 'yan kwanaki kaɗan, dab za a je Khaybar Abu Huraira zai musulunta. Kaga shekara ta 7 bayan hijira. Wa kadhalika Abu Musa al-Ash'ari, shi ma Musa al-Ash'ari wafan nabi bi Khaybara, ya zo ya musulunta a hannun manzon Allah ne a yaƙin Khaybara. Khaybara an yi ta shekara ta 7 bayan hijira. Ita kuma yaƙi ghazwat zati riƙa an ce an yi ta a shekara ta 4, kuma a ce Abu Huraira ya je, Abu Musa ya je, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wanda ba su musulunta ba shekara ta 7 kuma a ce sun je yaƙin da aka shekara ta 4, kaga ba zai yiwu ba. Yi wa idan fa ghazwat zati riqa ba da Khaybar. Malai kuma dukkan mun sani, malaman tarihi sun tabbatar da cewa yaƙi tsimmo kara ya faru ne a bayan Khaybara, kinan a bayan shekara ta 7. Wa yadullu ala ta'khuruha an sanati rabi'a. Malai abin da zai ƙara tabbatar maka ma cewa ba shekara ta 4 aka yi ta ba, annabi sallafiya salatul khawf. A yaƙin tsimmo kara manzo Allah yayi sallar tsoro a cikin ta. An gane? Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwan mubina. To da haka annabi a nan za ta riƙa manzo Allah yayi sallar tsoro. Wa kanat awwalu shar'iyyati salatul khawf, kuma a wannan yaƙin ma aka shar'anta ma sallar tsoro din fi ghazwati Usfan, a yaƙin Usfan. Wala khilaf anna Usfan kanat ba'da al-Khandaq. Malici kuma duk malamai sun tabbatar da yaƙin Usfan ya zo ne a bayan Khandaq, shine za su riƙa din, ya zo ne a bayan yaƙin Gwalalo. Wa kana ghazwat Khandaq, ita kuma yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo ya zo ne a wakil sanatul khamisa, ya zo ne a ƙarshen shekara ta 5 ma. To yaƙin da ya fara a ƙarshen shekara ta 5, ya za ya ce Abu Hurairah ya je? Ya za a ce Abu Musa ya je? Lokacin ma ba shirin sallar tsoro ba, ya za a ce kuma annabi ya yi sallar tsoro kuma a wajen? Kaga kenan a wannan lokacin kafin a yi Badar ta biyu kenan ba a yi gazo ta za ta riƙa ba, ba lokacin aka yi za ta, mun gane? Shi yasa ma dai ci yana so ga cewa wannan malaman da suka ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun yi yaƙin tsimmo kara a wannan lokacin kamun a zo a yi Badar ta biyu, magana ce mai rauni, bata inganta ba, mun gane? Sai gazwat Badr saniya, malai ce sai yaƙin Badar na biyu. Dan Badar biyu aka yi, amma ɗaya aka yi yaki, musulmai suka ci nasara, na biyun ba amma yi yaƙin ba, suka tsorata suka gudu. Efa suka gudu, tsorata suka gudu. Walamma hadada almuslimuna shawkat al-a'rab, malai ce lokacin da musulmai suka karya kashin bayan larabawan ƙauyen nan da suka kewaye su da munafurci, wa kaffafu sharrahum, suka rage ƙarfin sharrinsu. Idan mutum masharranci ne, ba za ka iya hana sharri duka bayi, sai dai ka ɗan takaita ba, amma ko da ya ka rage ma ai ka ɗan rage barna gare ka. Malai ce wa kaffafu sharrahum, suka rage ƙarfin sharrin da suke yi daga 100% ya dawo su 50%, su 40%, kaga an rage asara ne. Aka zo ya tajahazuna li mulaqati aduwwihim al-akbar. Daga nan musulmai suka fara kintsawa dan lokacin Badar din yayi, alƙawarin da aka yi da Abu Sufyan watan yayi, lokaci yayi. Musulmai suka ce to yanzu abin da ya kamata mu shine mu fara kintsa kuma tinkaran Badar na biyu, dan mun sani Abu Sufyan zai yi gangami da ayarin da bai taba bai ba a baya. So yake zo yawa musulmai kurmus.
Da haka mun san zai yi shirin da bai taɓa yi ba. Abin da muke kamata a yi, ya kamata mu shirya tun da wuri. Daga nan musulmai suka fara kintsawa, tanadin makamai, tanadin dawakai, training din sojoji, tanadin abinci, kaza aka dinga tsayi da plan plan, tsare-tsare, komandoji, waye waye, wani irin tsari aka dinga shiryawa. Faqad istadara al'am, malaci ana haka kuma sai Allah sarki ya zagayo da shekara. Wa hadar al-maw'id, lokacin da aka sa wata aka yi alƙawari kuma ya zo, al-madrub ma Quraish, wanda aka yi alƙawari shi tare da Qurayshawa fi ghazwat Uhud, wanda fi Uhud aka wannan alƙawarin, kowa ya ce Allah ya kai mu za a zo a haɗu. Wa haqqul li Muhammadin wa sahabi an yakhruju, kuma ya zama dole ma Annabi sallallahu alaihi da sahabbai su fita. Me yasa ya zama dole? Idan ma ba su fita ba za a shigo gida a same su. Haka ne? Da shigo gidanka a yaƙe ka ba gwanda ai a waje ba? Idan akwai da kuke faɗa da shi a masallaci ko a unguwa, namiji dan wanka ku yi a waje. Kar ka yadda ka bari tsautsayi ya sa ya shigo gidanka, dan sai zai baka kashi a gaban matarka. Daga nan matarka in kama in abi hada ku, zan hada ka da wani. Eh Allah, ai kar ka yadda kaskanci same ka gaban matarka yi. Kar ka yadda yi. Wallahi kar ka yadda kaskanci same ka gaban matarka ba, kar ka yadda. Idan ya faru shikenan ta samu point. Akwai wanda tsautsayi ya sa matar shi ta zo ta samu suna faɗa. Mata dinga ba da haƙuri, yana ta ki ƙyale ni, yana so matar shi bara ta ƙyale shi, ki matsa da wuce ki tafi gida. Wanda za su ba da shi ya fi ƙarfin sa. Ya masa ɗiban karan mahaukaciya. Ya sure shi zuwa ɗaya masa. Sai nuna wa Allah sama. Ya buga shi da ƙasa. Da ya tashi sai ta kama ni shi, zo mu tafi gida, ya ce to. To yanzu kuma me zai ƙara yi? Daga abu ya haɗa su zai mata masifa, sai ce a'a. In za a yi masifa a ji a yi da su waye ni ba na masifa. Kaga da tun farko lokacin da aka raba da yara ba shi kenan ba, asirinka a rufe, bakinka alaikum, sai ka je gida ka ta kurari, shi ai da kin bar ni, da an na mai wani bulo ba, sai ai na san kai in barre ne ai, to a haka sai kai mutunci. Amma tsautsayi sai sa ga abu matsala ta faru. Liwajihu Aba Sufyan wa qaumihi, manzala ya zama dole akan su, dole ba yadda za su, dole su rikara Abu Sufyan da tawagarsa. Idan suka ce ba za su iya yaƙin ba, za a shigo gida a same su, guduwa za su iya, za su yi da matansu, addini za su bari, wanne ne da bari? A bar gari ne, kar a yi yaƙin ne, a gudu a bar matan ne, a kuma kafircin ne, wanne ne zai yi? Ba wanda zai yi ai. Kawai gwanda a mutu a gama duka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ba wata mafita fa, dole sai dai a yaƙin. Wa an yudiru rahal harbi, kuma dole dole a ji a gwabza wannan yaƙin. Kurratan ukhra, idan aka ce kurra ana cewa kurratan ukhra ko marratan ukhra, ana yabdalin mimun bil kayf, ce marratan ukhra ko kurratan ukhra, hatta yastaqira al-amru li ahli al-fariqain, har sai Allah ya tabbatar da a tsakanin ɓangare guda biyu na musulmai ko kafirai waye zai yi nasara, wa ajdaruha bil liqa, kuma waye zai doge tsaya idan an haɗu za a gwabza yaƙin. Ai dole akwai da za a ci nasara kan shi ya janye ba, to dole a gwabza kuma a tabbatar da waye ya fi ƙarfin wani. Fa fi Sha'ban, malice a watan Sha'ban, wannan watan kenan ba, shekara ta 4 bayan hijira, Yanayar wadda ya dace da watan Januwari shekara ta 626 bayan hijira, bayan miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kharaja Rasulullahi li mau'idihi fi 1500. Mazala da datin alƙawari yayi, gobe ne yaki. Annabi sai kintsa mayaka zaratan sojoji mutum 1500. Zunzurutun mayaka mutum 1500, 15. Annabi fita da su. Wa kanat al-khayl asharata afras. Dokin kuma gaba ɗaya da manzala ya samu damar fita da shi dokuna guda 10 ne kadai. Kaga ba yawa ba. Wa hamala liwa'u Ali bin Abi Talib, wanda kuma ya ɗauki tutan musulmai ya tsaya a gaba shine Ali bin Abi Talib. Wastakhlafa Ali al-Madinati Abdullah bin Rawaha. Da manzala zai fita sai ya wakilta Abdullah bin Rawaha cewa ka kula mana da garin Madina, kula da mata da yara da tsofaffi da marasa lafiya, zauna ka kula da gari. An gane? Wanta ila Badr, ila Badr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ko ina ba sai filin Badar.
Fa qama biha yanzuru al-mushrikin tazil mushrikin. Annabi ya je zauna a filin Badar ɗin, yana jiran arnan su zo. Yanzu a nan ya tsorata ko bai tsorata ba? Bai tsorata ba, tunda aka zo kai kana jira ma a zo a same ka. Annabi ya gama kintsawa, kowa ya cikin position, an riga an gama zana map, an gama tsara waye zai tsaya a waje kaza, su waye za su yi kaza, waye a maimana, waye a maisara, waye a ma, waye a kalf, duk an gama tsarawa, ana jira kawai su zo ne a fara yaƙi in sun isa. To wa amma Abu Sufyan fa kharaja fi alfain min mushriki Makka. Abu Sufyan shi ma lokaci yayi sai ya kintso da garin Makka, ya taho da sojoji mutum 2000. Kenan sun fi musulmai da mutum nawa? To kai mutum 500 wasa ne? Na? 500 fa? A wasa ba ne fa. Wa ma'ahum 50 farasan, suna da dawakai guda 50. Tsakaninsu da musulmai dawakai nawa? 40. Hatta ta ila Marar Zaharan, har sai da suka zo waje da ake shi Marar Zaharan, ala bu'di marhalatin min Makka, wanda tsakanin shi da Makka akwai ɗan nisa. Fa nazala bi Majanna, ya zauna ya da zango zai huta wani a cikin shi Majanna. Ma'in fitilkan nahiya, wani ruwa ne a wannan hanya idan ka bar Makka kamun ka zo Madina. Kharaja Abu Sufyan min Makka. Abu Sufyan tun da ya fito a garin Makka ya fito mutasaqilan, jikin shi a mace, jikin shi gaba ɗaya ya riga ya mutu kaka. To amma ka san akwai ƙarfin hali yayi, akwai abin da zaka ce do or die a face ne kawai. Jikin shi a mace, amma shi a matsayinsa na shugaban Makka, kwamandan soji, idan ya nuna jikinsa ya mutu, ai kaga zai zama masa abin kunya yi. An gane? Ba ga idan soji za su fi yaƙi har kawai sai ka ga a tsorace ne ko ya sojoji, amma sai a tsaya a yi ihu ba, a yi kururuwa, amma wannan kuma sai ta fitar da tsoron.
Za ba da mura.
Moral high, moral high. Za a ba da moral in ji soja, za a ba da moral ya zama high ba?
Kwarai.
Eh ba moral low yaƙi ba zai yi ba.
Chargeable offense.
Okay.
It's a chargeable offense.
Moral low.
In ka ce mura low, an caje mutum da yi.
Eh. La ilaha illallah.
Kowane yare ko da yunwa high kawai.
Yanzu ko da yunwa moral high?
Malam, ba inda za ka ce mura is low
No, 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 no. It can happen.
Mura is high always.
Always. Whether sick or whether hungry.
How are you? How's the mura? High.
To shi moral ke na stagnant ne, moral high. To Abu Sufyan kaga ya nuna cewa moral low, ya ke lalace yayi. To shi yasa ya fito amma mu saki da jiki shi a mace. Yufakkir, an ga baya magana sai tunani yake. Fi aqbal qital ma al yana ganin cewa wannan yaƙin fa ƙarshen shi da musulmai ba za ta mana daɗi ba. Dan ya san cewa ba musulmai suka yi yaƙin Badar ba. Wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah ya ce ku je ku numiddakum bi alfi min al mala'ikati munzalin murdifin, ko za mu turo muku mala'iku 1000 su mara muku baya. Shi Abu Sufyan ya san me gani, ya ga su Jibril, su Mika'il, su mala'ikan mutuwa duk sun sako. Yace kar fa mu koma fa a sake maimaita abin da ya faru a wannan filin fa. Shi hankalinsa yayi sensin. Wa qad akazahu ra'ab, tsoro ya riga ya cika zuciyarsa. Wastawlat alaihi mushairatul haiba, gaba ɗaya kwarjinin musulmai gaba ɗaya ya riga ya mamaye shi kawai. Musulmai sun riga sun masa kwarjini. Falamma nazala bi Marar Zaharan, lokacin da ya zo ya samu masauki a Marar Zaharan ya da zango, khara azmu, shine moral din gaba ɗaya azamarsa sai ta karye, shine in ƙasar azmu, gaba ɗaya azamarsa, ƙarfinsa, kuzarinsa kawai sai ya karye, gaba ɗaya riga ya karya. Fa tala da ruju, sai ce kai, ka sa akwai abin da zai fi ƙarfin ka yi, duk yadda zaka jure ka jure ka ba za ka jure ba. Ka ce kai jama'a, yaƙin nan kawai ni fa gida zan koma. Shi ya ce gida zai koma. A to komanda ya ce gida zai koma, kai na zaka je? Ce kai jama'a, ni fa gida zan koma. Aka ce ba mu gane bai. Ce eh, wanda yake ganin zai je ga hanya, ni kam gida ba zan je ba. Wa qali ashabi, ya ji masa ya ma'ashara Quraish, ya ce ya ku tare Quraishawa, innahu la yaslihukum illa amu khasabin tar'auna fihi shajar. Bai dace ku yaki a wannan shekarar ba, ku bari sai shekarar da an yi ruwan sama sosai, Akwai yabanya sosai, akwai tacuwa sosai, don kuna tafiya za ku zama kuna da abinci isasshe. Wa tashribuna fihi laban, ya zama kuna da dawakai da kuna da raƙuma da za ku dinga shan nonon su a hanya. Wa inna amikum haza, amma wannan shekarar da muka taho a cikinta amu jadab, shekarar nan an yi fari. Wa inni rajul farji'u, da haka ni ina ga tunda a cikin haye shekarar fari muka taho, ni dai zan koma, kuma ina ga kamata ya duk bi ni mu koma. A'a, mutumin da ya baro garin Makka har ya kusa shiga ya kusa zuwa Badar, duk da bai san cewa bai kamata a yi ba sai dai zo nan. Ka tabbatar da tsorata ne? Ai idan zai magana shekarar na an yi fari an yi kaza, tun a ina ya kamata wani tunanin? A gida mana, ba sai an wahalar da mutane an yi tafiyan kwana kusan 4, 5, 6 bayi. Wa yabdu, mali ce kuma abu ne a fili, an al-khawf wal haibati kanat mustawlatan ala mashaa'ir jaysh aidan. Tsoratar da kwarjinin ya mamaye sojin sama gaba ɗaya. Me yasa? Fa qaraja an-nas wa lam yabdu ay mu'aratin li hadha ar-ra'i. Da ya faɗa, kasan ya kamata a ce a'a mu kam za mu ci, ba wanda zai koma gida, ai za a rena mu a ce har mun zo nan mu koma. Ai ya kamata a samu sojoji masu zafin kai su irin wannan bayanin ba. Yana cewa zai koma saboda kunji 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 kunji, suka ce eh mu ma mun gane haka, kawai shikenan mu koma. Simple. Yanzu kowa ya tsorata. Wala ayi israrin wa ilha'in, malici babu wani dogewa, babu wani naci, babu wani magiya, babu wani dagewa ala muwasalati sai liqa'il muslimin, babu wani wanda ya dage sa nacin sai an ji an hadda musulmi. Yana cewa a koma, kowa ya ce a koma. Wa amal muslimun, malici amma su musulmai fa qamu Badr samaniyata ayyamin, wallahi kwana 8 suna filin Badar yanzu zuna adu, suna jiran arna su zo. Wa ba'u ma ma'ahum min tijara, duk kayan da yake wajen su ma suna zuwa kawai sai aka fara hada-hadar kasuwanci kawai. To an jira arna yau basu zo ba, gobe ma arna basu zo ba, jibi ma arna, kawai shikenan. Da bari kan ina ga mu gari ne ai. Kawai shikenan sai musulmai kuma suka fara hada-hadar su kawai. Mutanen Badar kawai suka fara zuwa suna siyan kayayyaki, su ma suna in aka siya kayanka sai ka siya wani abin da zai maka amfani, shikenan kawai suka fara hada-hadar kasuwanci. Farabihu bi dirhamin dirhamain, duk wanda ya zo da abin dirhami ɗaya daga Madina a garin Badar sai da ya ci wa dirhami ɗaya akai. Kamar ka ce ka siya abu 1000 ka sai da shi 2000, abin 10,000 ka sai da shi 20,000. Kawai su sai zama zuwa Badar din ma kuma kawai kasuwa ce ta buɗe. Sun marajo ila Madinati, da aka yi kwana 8 suka samu labarin cewa ai sun zo sun tsorata sun koma. Suka ce to shikenan mu koma gida. Wa qarin taqala ma zimamul mufaji'ati ila aidihim, daga lokacin kuma kawai sai zama akalan duk wani wanda yake tare zai iya kawo musu hari ba zata, akalar yanzu ne za su kai kowa hari ba sai ta dawo hannunsu. Ai wanda yana kashi ne kama hari ba, daga lokacin sai musulmi kuma ƙarfin su ne yanzu suke da iko da ƙarfin da kowa sai ga su kai mishi hari sai ta dawo hannunsu kawai, ƙarfi ya dawo. Wa tawatalat haibatuhum an nufus, sai zama kwarjinin su ya tabbata a zuciyar kowane arni. Wasadu al-mawqif, kuma sannan suka wasadu al-mawqif, malaci suka doge a wannan matsayin, Allah ya tabbatar da su kan wannan. Wato raf hadi al-ghazwati Badr al-maw'id, malaci wannan yaƙin shake cewa yaƙin Badrin alƙawari, alƙawari aka yaga amma ba a yi ba ko, amma ya alƙawarin wannan ya fito wannan ya fito amma ba a yi ba. Wa Badr saniya ko a ce Badar na biyu, wa Badr al-akhirah ko a ce Badar na ƙarshe, wa Badr sugura ko a ce Badar karama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.